النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم.
Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Yan uwana masu sauraron mu ta wannan kafa mai albarka, wato gidan TV Wisal na Hausa, ina mana fatan alkhairi kuma ina mana fatan dacewa. Kamar kullum wadda ke tare da ku cikin darasi ko jerin darussa kan falalan matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine dan uwanku cikin musulunci Abubakar Hamza. Kuma in ba a manta ba, cikin darasi da muka yi na ƙarshe mun shiga bayanin wato falalan matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a gaba ɗayansu, wato falalan da wato ya ƙunshe su ko suke da shi dai akan sauran mata waɗanda ba matan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. To Allah ya keɓe su da wasu abubuwan da bai ba wa sauran mata ba. Mun abaci ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa ɗin, wadda shine kasancewansu uwaye ga muminai, wadda hakan kuma yana hukunta muminan da suke tare da su a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sahabban Annabi, bai halatta su aure su ba bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a matsayin su da uwayensu, kamar yadda bai halatta mutum ya auri mahaifiyarsa ba. Haka kuma muminan da suke wancan zamanin da wadda za su yi ta samuwa har ƙarshen duniya, su kuma an wajabta musu girmama su da darajanta su da cicciɓa su da ƙara jin wato wani falala na musamman da Allah ya musu a cikin zuciya. Wato mutum ya ƙudurce wannan, sa'an nan kuma duk abin da zai faɗa a kansu da harshensa ya faɗi alkhairi, wadda dama wurare guda biyu ɗin nan, harshe da zuciya, harshe da kuma zuciya, su ne suke nuna ƙudurin mutum kan duk abin da aka nemi ya ƙudurta. Daga ciki dai Allah subhanahu wataala ya nemi mu girmama waɗanda suka rigaye mu da imani. والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. أزوجي يوم باما musu hasada, muna ɗaukaka su, muna girmama su, muna jin cewa Allah ya ware su da wasu falaloli da wasu matsayi da wasu darajan da bai bawa wasunsu ba. Haka ake so mutum ya ji a zuciya. Sa'an nan kuma da harshe zai mutum ya rinka cewa ya Allah ka gafarta mana mu da waɗanda muka yi suka rigaye mu cikin imani. Daga cikinsu kuma akwai matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa koyaushe idan mutum ya kira sunan sahabi ko sunan ɗaya daga cikin uwayen mu'minai, sai ka ji ya ce Allah ya yarda da ita kuma ya ƙara yarda da ita. Wannan yana cikin abubuwan da Ubangijinmu subhanahu wataala umurce mu. Yanzu abu na gaba wanda a kansa za mu fara darasinmu a yau shine falalan uwayen muminai na biyu. Wancan kasancewansu uwayen muminai shine falala na farko, kuma na yi bayanin me hakan ke hukuntawa. Abu na biyu shine wato zaɓinsu, zaɓen Allah da manzonsa da gidan lahira da uwayen muminai suka yi, wadda hakan kuma yana nuna hankalinsu da wato tunaninsu, kamar yadda idan muka karanta ƙissa akan wannan za a fahimci haka ɗin. Matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Ubangiji ya masa umarni cewa ya je ya ba su zaɓi. Sakamakon a farkon lamari kamar wato yadda suke rayuwa sun ga yayi ƙasa-ƙasa da matsayinsu. Yadda suke rayuwa a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta ɓangaren duniya, koyaushe wasu abubuwan bukatunsu suna ga ba koyaushe ne Annabi sallallahu alaihi wasallam yake iya musu ba. Wannan yasa suka nema, suka sake nema, suka tsaya fa sosai cewa ta ɓangaren duniya ɗin nan a faɗaɗa musu. Sai Ubangiji subhanahu wata'ala don ya abinan ɗin manzonsa ya ƙara ɗaga shi ta gefe guda, su ma kuma idan suka bi abin da zai zo cikin wannan ayar, wadda alhamdulillah kuma sun bi, Allah ya ɗaga su, ya zama kuma babu wani abu na kaman jin cutarwa tsakanin miji da mata, tsakanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da matansa.
In har duniya suke so, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya jiyar da su daɗin duniya, ya janye musu, ya sauƙaƙe musu, ya rabu da su, ya sake su. In kuma Allah da manzonsa da gidan lahira suke so, to shikenan Allah ya musu tanadi mai kyau a wajensa. To dai Allah subhanahu wata'ala bayan ɗan yanayi da matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka samu kansu na matsa masa wajen ambaton bukatunsu, wadda kuma su mutane ne, su ba annabawa ba ne, su ba ma'asumai ba ne, zai iya yiwuwa su yi kuskure, amma dai daidai ɗinsu shine 90 da kaza bisa ɗari. A inda suka yi kuskure kuma zaka ga Allah ya yi mai, ya ja hankalinsu, ya musu wa'azi, ya nuna cewa wannan ɗin kuskure ne, kuma ga yadda ya kamata su yi su bar wannan abin ɗin. Don haka yana cikin abubuwan da suka yi, sun nemi me manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗaɗa musu a ɓangaren rayuwar duniya. Sai Allah subhanahu wata'ala yake cewa, ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika in kuntunna turidna alhayata ad-dunya wa zinataha fata'alayna umatti'kunna wa usarrihkunna sarahan jamila wa in kuntunna turidna Allah wa rasulahu wad dara al-akhirah fa inna Allah a'adda lil muhsinati minkunna ajran 'azima. Menene falala a cikin wannan din? Falalan shine dukkansu da Ubangiji ya masa umarnin cewa ya gaya musu in Allah da manzonsa da gidan lahira kuke so, to Allah ya muku tanadi a kiyama. In kuma rayuwar duniya kuke so da ƙawa na duniya, ɗakinki a matsayin matar manzon sai ya zama mai kaza da kaza, a abincin da kike ci a matsayin matar manzon Allah sai ya zama mai kaza da kaza, nau'i kaza da kaza, kamar yadda ake ci a gidan Alhaji wane da gidan Alhaji wane, ko fiye da ma haka, tunda ke matar annabi ne. In wannan kike so, fata'alaina umatti'kunna, in jiyar da ku daɗi ɗin, zan ba ku daɗi, wa usarrihkunna, sai kuma in sake ku shika mai kyau. Shika mai kyau, musulunci yana umarni da shika mai kyau, shi yasa yayi umarni a lokacin shika ma har a kyautata wa mace, ka ɗauki wani dukiya ka bata lokacin rabuwa. To Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah yake cewa ya gaya musu wannan, ya ba su wannan zaɓi. Tunda Ubangiji ko ya umurce su, dole ya umurce shi, dole ya bi su ɗaya bayan ɗaya. Haka kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, ya je ɗakin wannan ya ce to ga abin da Allah ya ce in karanta miki, ki yi zaɓi, ke ma, ke ma, ke ma. Haka ya bi su gaba ɗaya su tara a wannan lokacin. Dukkansu sai ya zama suna cewa a'a, har ma manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam zan kwatanta shi da duniya? Ba na son duniya, na watsar da duniya, ina son Allah, ina son manzonsa, ina son gidan lahira. Shine kuma nace yana nuna wato cikar hankalinsu, yana nuna cikar hankalinsu. Aisha radiyallahu anha ta hakaito mana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ubangijinsa ya umurce shi cewa qul li azwajik in kuntunna turidna alhayata ad-dunya wa zinataha fata'alain, ku zo in jiyar da ku daɗi din, da ya umurce su, da ya umurce shi, fa ba da abi, wajena ya fara zuwa, ɗaki na ya zo. Zai yi kyau in karanta mana hadisin don mu fitar da wato darasi daga cikinsa. Aisha radiyallahu anha ta ce lokacin da ayat ta sauka, lamma umira Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi takhyiri azwajihi ba da abi faqala inni dhakirun laki amran fala alayki alla ta'jali hatta tasta'miri abawayki. Qalat qad alima anna abawayya lam yakuna liya'murani bi firaqi. Qalat thumma qala inna Allah azza wa jalla قال يا أيها النبي قل لأزواجك إن كنتن تردن الحياة الدنيا وزينتها فتعالين أمتعكن وأسرحكن سراحا جميلا وإن كنتن تردن الله ورسوله والدار الآخرة فإن الله أعد للمحسنات منكن أجرا عظيما. قالت فقلت أفي هذا أستأمر أبوي فإني أريد الله ورسوله والدار الآخرة. قالت ثم فعل أزواج رسول الله صلى الله عليه وسلم مثل ما فعلت. Ce wannan hadisi yana nuna cikan hankalin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta ce lokacin da Ubangiji ya yi umarni wa ma'aikinsa Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam cewa ya ba da zaɓi wa matansa, ko duniya da ƙawarta ta hagu, ko kuma Allah da manzonsa da gidan lahira. Fa'idan wannan, idan har daga ƙarshe su da kansu suka zaɓi Allah da manzonsa da gidan lahira, kaga abin da suke ta nema za su daina. Yawan nema ɗin kuma zai iya fusata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam inda ba ba su wannan zaɓin ba. In ya fusata shi kuma Ubangiji zai fusata. Daga ƙarshe waye zai hasara? Su ɗin ne. Allah subhanahu wata'ala sai ya ce to ga yadda abin yake, ana ba ku zaɓi. Haka zai yi kyau wadda yake samun irin wannan matsalan ya ba da zaɓi don ya fita daga wato kamar haƙƙi na matar da take ƙarƙashinsa. Matar da za ta matsa sai an mata, sai an mata, alhalin shi kuma tsakani da Allah yana yin iya iyawarsa, yana yin gwargwadon ikonsa, abin da take neman ya fi ƙarfinsa. Wani lokaci ana samun wannan mafita ɗin yana nan cikin yadda Allah subhanahu wataala ya umarci manzonsa da ya yi da matansa lokacin da suka masa irin haka ɗin. Yin haka zai sa in ta riƙe shi ta ci gaba da zama da shi, na farko za ta daina neman waɗannan abubuwan da suka fi ƙarfinsa. Miji kuma yana iya ƙoƙarinsa, galiban ana samun wadda suke kaucewa wajen ya ga ya kyautata wa matarsa. Ana samun wadda suke danne haƙƙi, su ana musu wa'azi da su ji tsoron Allah. To amma in miji tsakani da Allah ya yi iya ƙoƙarinsa, sai dai ita abin da take nema tana ga gidan wane, tana ga wajen wane, tana ga, sai a ce to ga yadda abin yake. Sai ya bata me, in kina ga za ki iya haƙuri da ni a halin da Allah ya abin ɗina na talaka, shikenan. In kuma kina ga za ki je ki nemi gidan da za ki fi samun walwala, albin yana hannunki. In ta yi haƙuri ta zauna da shi, kaga za ta daina wannan neme-nemen abin da ya fi ƙarfin nasa. Sa'an nan kuma ba ta da wani haƙƙi da ya danne mata a wajen Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam da Ubangiji ya umurce shi ya ba da zaɓi wa matansa, ko duniya da ƙawarta, ko kuma Allah da manzansa da gidan lahira. In ku Allah da manzansa da gidan lahira ne kuke so, to ku daina cutar da shi, ko ku daina faɗan abin da zai iya cutar da shi. In ya cutar da shi, cutar da Allah ne. In ya fusata, Ubangijinsa zai fushi a kanku sakamakon abin da kuka yi na cutar da shi. Aisha take cewa fa ba da abi, sai ya fara zuwa ɗakina. Ya ce, ya Aisha, zan ambato miki wani abu, amma na aure ki kina ƙaramar yarinya, ba laifi, kar ki yanke hukunci a kansa sai kin shawarci iyayenki. Take cewa ya san cewa iyayena ba za su umarce ni da in rabu da shi ba, shi yasa ya gaya min haka, kamar yadda Aisha radiyallahu anha ta faɗa. Shikenan sai ya karanta mata ayoyi, ga abin da Allah ya ce, ko kaza ko kaza. Shine Aisha don ta nuna cikan hankalin nata take cewa, afi hadha asta'miru abawayya, yanzu akan wannan ne sai na nemi ra'ayin, na nemi mai iyayena kuma za su ce ni ba zan yanke Allah da manzonsa da gidan lahira ta gefen dama, duniya da ƙawanta ta gefen hagu, kuma kai tsaye kawai in zaɓi duniya da ƙawanta? Baya buƙata. Ina da cikar hankalin da zan zaɓi abin da zai min amfani. Take cewa fa inni uridu Allah wa rasulahu wad daral akhirah, fa inni uridu Allah wa rasulahu wad daral akhirah. Ni kam ga abin da nake so. In kuntunna turidna al hayata ad-dunya wa zinataha, can kuma wa in kuntunna turidna Allah wa rasulahu wad daral akhirah, sai ta yi amfani da lafazin Qur'ani din take cewa fa inni uridu Allah wa rasulahu wad daral akhirah. Abin da nake so kenan, da Allah da manzonsa da kuma tanadi da Allah ya yi wa mutane a gidan lahira. To ko ba mu ci a duniya ba, mu je mu ci namu a lahira, domin duniya din kurkuku ne na mumini, aljannan kafiri. Ya iya fantamawa ya duk abin da yake so, ya ci ya sha abubuwan da ma Allah haramta masa, kamar yadda kafiran suke yi. Ya ci alade, ya sha jini, ya ci haramun, ya sha giya, ya yi duk abin da yake so, zina haramun ne, kaza haramun ne, duk ya je yi. To amma dai ba shi da rabo a lahira. Mu kuma za mu bi dokan Allah. Duk abin da Allah ya mana umarni za mu yi ƙoƙari mu yi gwargwadon iko. Abin da ya hane mu za mu hannu. Saboda me? Tanadi da a gidan lahira. Take cewa ina son Allah, ina son ma'aikin Allah, ina son gidan lahira, ba na son duniya da ƙawarta.
Kaga sun yi koyi da, ko ta yi koyi da mijinta mai gudun duniya, ma'aiki sallallahu alaihi, shugaban masu gudun duniya, ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Shi yasa a gidansa fa ya zama wani lokaci akan yi wata 2 har wata na uku ma ya shiga ba a ɗora abu akan murhu ba, dafaffen abu da sai an dafa, sai dai su ci dibino da ruwa da wasu abubuwa na wannan layi. Gudun duniya. In Allah ya yalwata maka ba ce karka abinan ba, amma in Allah ya kuma yi abinan, shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi a lokacin da Allah ya hore masa aka abinan ya zama akwai wadaci da yawa, sai ga ya yanka ma dabba har ya tura ma wa abokan matarsa wadda suka yi zaman daɗi, zaman mutunci, Khadija da sauransu. Haka kuma gidan nasa, ko hajji da ya je ya yanka raƙuma 100 a karan kansa, ko in ce ya soke raƙuma 100. In akwai akan amfana da shi a wannan lokacin, amma lokacin da kuma Allah ya riƙe, Allah ya takaita arzikinsa, to nan kuma ba zai komi ma irin yadda wasu suke yaki halal yaki haram. Ba daidai ba ne, tunda an haramta maka, Allah ya ce wannan shine haram ɗina, wannan shine halal ɗina, wannan na halatta muku, wannan na haramta muku, sai ka amfana da abin da Allah ya halatta, ka kuma nisanci abin da Ubangiji subhanahu wata'ala ya haramta wa bayinsa. Don haka sai ta yi wannan zaɓe. To yaya sauran matan suka yi guda takwas bayan Aisha radiyallahu anha? Shin akwai wacce daga cikinsu kawai ta ce a'a, ni fa duniya da ƙawanta ɗin nan a bani shikenan, dama wannan na zo nema a gidan nan? Aisha radiyallahu anha take cewa thumma fa'ala azwaju rasulillahi sallallahu alaihi wasallam mithla ma fa'alt, irin yadda na yi haka ɗaiɗaikun su suka yi, dukkan su kowa haka ta yi, matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kowa abin ta zaba shine Allah da manzansa da gidan lahira, ba duniya da ƙawanta suke nufi suke so ba. A wata riwaya ta hadisi din dai wadda Aisha radiyallahu anha wadda da ita aka fara, sai take cewa ya Rasulullah, ni da abin da nake so ga zaɓi na, amma in ka je ɗakin can ko ɗakin can ka karanta musu ayar kamar yadda Ubangijinka ya umurce ka, in suka ce me Aisha ta zaɓa kar ka gaya musu. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a'a, ni fa ba a turo ni, Allah bai turo ni a matsayin manzo mai ɓoye abubuwa ba. Duk wacce ta tambaye ni me zaɓin Aisha zan gaya mata, in ba tambaye ni ba kuma zan ce to ga me abinda Ubangiji yake ce miki zaɓa. Ba tilasti, ta zaɓi abin da take so. Dukkansu sai kowa ta zaɓi wannan ɗin. Kenan da matan suka zaɓi kasancewa a matsayin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a matsayin masoya Allah, masoya manzonsa, masoya gidan lahira, sai Allah ya mayar da su matan Annabi sallallahu alaihi wasallam a ina? A lahira, kamar yadda suke matansa a nan duniya. Wannan kuma shine wato falala na gaba na uku kenan daga cikin falalan wato matan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Dukkan su waɗannan guda tara ɗin nan, da ma Khadija ta rigaye su, da kuma Zainab bintu Khuzaima, matan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam a aljanna. Annahunna radiyallahu anhunna zawjatuhu sallallahu alaihi wasallam fil jannati kama kunna fid dunya. Matansa ne a aljanna kamar yadda suke a duniya, saboda sun zaɓi gidan lahira. Gidan lahira kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana aljanna, don haka matansa suna aljanna. Kuma banda ma wannan, akwai hadisai da suke nuna ɗaiɗaikun matan manzon Allah in sallallahu alaihi wasallam suna aljanna, kamar yadda zai zo a wajen Khadija cewa Allah ya yi umarni a mata albishir da gida a aljanna, za mu yi bayaninsa na lu'lu. Haka kuma lokacin da mala'ika Jibril ya zo da hoton Aisha wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin mafarki a kan tufa na alharir, hoton nata haka sau ɗaya, sau biyu, har ma wata riwaya ta nuna sau uku. Yau in ya kwanta sai mafarkin an zo masa da wannan matar akan tufa na alharir, gobe ma haka, jibi ma haka, yi sau biyu ko sau uku. Sai hadisin yake nuna cewa matarka ce a duniya da lahira, ita wannan da kake gani matarka ce a duniya da lahira. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in wannan abin daga Allah ne kuma daga Allah ne, to Allah zai zartar da shi. Daga ƙarshe Annabi sallallahu alaihi wasallam ya auri wadda ya saba gani kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku din a wannan abin nan din.
أن جبريل جاء بصورتها في خرقة حرير خضراء إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال إن هذه زوجتك في الدنيا والآخرة. Shi yasa ya zo a cikin Sahihul Bukhari lokacin fitnatul Jabal, lokacin da Ali dan Abi Talib ya tura Ammar dan Yasir, Allah ya ƙara yarda da su, da Hassan zuwa Kufa, abinda Ammar yake cewa: inni la'alamu annaha zawjatuhu fi dunya wal akhirah, walakin Allah abtalakum litattabi'uhu aw iyyaha. Na san cewa Aisha radiyallahu anha matar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam a duniya da lahira. A taƙaice dai akwai wato hadisai da suke nuna ɗaiɗaikun matan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam a aljanna, a lahira, kamar da suke a duniya. Wato banda wannan ayan da ta nuna gaba ɗayansu, to akwai kuma kamar Hafsa, lokacin da mala'ika ya zo ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan ya sake ta, akwai lokacin da ya sake ta, cewa Allah yana maka umarni ka dawo da ita domin mata ce mai yawan tsayuwan dare, mai yawan azumin nafila, kuma matarka ce aljanna, don haka ka dawo da ita. Takaice wannan shine falalan matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na uku. Na biyu, zaɓin su ga Allah da manzansa da kuma gidan lahira, wanda yana nuna cikan hankalinsu. Sa'an nan kuma su ɗin nan sakamakon haka sun zama matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a lahira kamar yadda suke matansa a nan duniya. Wannan kuma shine wato ƙarshen darasinmu na biyu, a ƙarshen darasinmu wadda muka ambaci falala guda biyu na waɗannan uwayen muminai, wadda mun faɗi wani kafinsa. Insha Allahu sai darasi na gaba za mu ci gaba da ambatan wasu daga cikin falalan uwayen muminai, Allah ya ƙara yarda a gare su. Falala na hudu daga cikin falalan wato uwayen muminai, matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mun ambaci guda uku a baya: kasancewarsu uwayen muminai, zaɓin Allah da manzonsa da gidan lahira da suka yi akan duniya, sun zaɓi Allah da manzonsa da gidan lahira akan duniya. Sa'an nan kasancewansu matan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam a aljanna kamar yadda suke matansa a nan duniya. Falalansu na hudu, kasancewansu daga cikin iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kaunuhunna min ahli albayt, suna cikin iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine falala na hudu. Lallai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ingantaccen magana iyalansa su ne matansa, zurriyarsa. In an ce zurriyarsa, ‘ya'yan da ya haifa guda bakwai ɗin nan, ‘ya'yansa guda bakwai ta wajen Khadija guda ɗaya da Mariya guda ɗaya, da kuma jikokinsa kamar su Hassan, kamar su Hussein, kamar su Umaima, Umama, da kuma wato ‘ya'yan jikokinsa, wato zuriyarsa dai tun daga wancan zamanin har tashin kiyama. Zuriyarsa, duk wanda ya fito ta tsatsonsa yana cikin zuriyarsa, matansa gaba ɗayansu, zuriyarsa, shi yasa ba a ce ‘ya'yansa ba, zuriyarsa. Sa'an nan kuma da duk wani musulmi da musulma wadda suka fito daga tsatson kakansa Abdulmuttalib, shine Annabi Muhammad dan Abdullahi dan Abdulmuttalib. Duk wanda ya fito daga tsatson kakansa da sharaɗin musulunci, in dai musulmi ne, to ya shiga cikin iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine ingantaccen magana idan mutum ya haɗa dalilai na hadisai da kuma ayoyin Qur'ani da suka ambaci iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma kasancewan muna tattaunawa ne kan falalan uwayen muminai, dalilan da za mu kawo a nan dalilai ne da suke nuna su matan manzon Allah ɗin sallallahu alaihi wasallam suna cikin iyalansa, kamar yadda kuma a kowane gida in aka ce iyalan mai gidan nan, na nufin matansa da yaransa, matansa da 'ya'yansa su ne iyalansa. To haka gidan manzon Allah ma sallallahu alaihi wasallam, in an ce iyalansa, ma'abuta gidansa, su wane ne? Matansa ne da kuma 'ya'yansa, wato su ma suna ciki. Dalili akan haka ayar da za mu karanta kuma, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna ahla baitin la tahillu lana sadaqa. Shi yasa a su wane ne iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ake cewa waɗanda sadaka ta haramta a gare su, wadda su ne kuma matansa da zurriyarsa da dukkan mumini da mumina daga Tsatson Abdul Muttalib. Har ma ya ce Banu Hashim su ma lokacin da wani ya zo neman Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi daga sadaka, daga zakka, a aurar da su, suna cikin kuma 'yan Banu Hashim. Sai yake cewa da Banu Hashim da Banu Muttalib abu ne guda ɗaya, duk sadaka ta haramta a gare su. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙi ya ba su daga wannan zakkan, ya yi me, ya kuma aurar da su daga wajensa. Sai wasu malamai suke cewa to ba ma Abdul zurri, wato mumini da mumina daga zuriyar Abdul Muttalib kaɗai ba, har ma Banu Hashim, saboda da Banu Hashim da Abdul Muttalib abu ne guda ɗaya, kamar yadda manzon sallallahu alaihi yake cewa Banu Hashim wa Banu Muttalib shay wahid, abu ne guda. Don haka dai dalilan da za mu kawo na nuna cewa suna daga cikin iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wadda Allah ya yi nufin tsarkake su tsarkakewa, ya umurce su da wasu shari'a, ku yi kaza, ku yi kaza, ku yi kaza, ku bar kaza, ku bar kaza, ku bar kaza, da nufin in sun yi waɗannan abubuwan sai Allah ya tsarkake su. Kuma alhamdulillah matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun yi wannan. Zurriyarsa, ‘ya'yansa da ya haifa wadda suka rayu da shi alhalin yana annabi, ko wadda suka rasu kafin a turo shi a matsayin annabi, akwai wadda bai girma ba. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shi ma inna lahu murdi'an fil janna, Ibrahim lokacin da ya rasu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yana da wadda za ta ci gaba da shayar da shi a aljanna tunda bai kammala wato shayarwa da shan nono a nan duniya ba, yana dai aljanna. Haka kuma kaman Qasim, shi ya rasu tun ma kafin turo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Takaice ‘ya'yansa su ma suna cikin zuriyarsa. Haka kuma wadda ya fito daga cikin zuriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta ɓangaren Hassan ko ta ɓangaren Husaini har ƙarshen duniya, tun wancan lokacin har ƙarshen duniya, matuƙar ya bi Allah, matuƙar ya bi umarni da hane-hane da suka Qur'ani da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam suka zo da shi, shi ma yana tare da kakansa aljanna. Kuma Allah na nufin da wannan shari'ar, da shari'ar da Allah ya shar'anta, yana nufin ya tsarkake iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tsarkakewa matuƙar sun bi wannan shari'ar. Shi yasa Allah subhanahu wataala bayan ya jero ayoyi da yawa a cikin suratul Ahzab kan matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ya nisa annabi, ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika in kuntunna turidna alhayata ad-dunya wa zinataha fata'alayna umatti'ukunna wa usarrihukunna sar. Ayoyin da na karanta guda biyu wanda Allah ya ba su zabi. Bayan nan Allah subhanahu wata'ala yake cewa ya nisa annabi man ya'ti minkunna bi fahishatin mubayyinatin yudha'af laha al'adhabu dhi'fayn wa kana dhalika 'ala Allah yasir wa man yaqnut minkunna lillahi wa rasulihi wa ta'mal salihan nu'tiha ajraha marratayn wa a'tadna laha rizqan karima. Yace ya nisa annabi lastunna ka ahadin minan nisa in ittaqaytunna fala takhda'na bil qawli. Kaga a nan ana umurni da wasu umurni, ana hani da wasu hane hane cewa fala takhda'na bil qawl fa yatma'a alladhi fi qalbihi marad wa qulna qawlan ma'rufa. Aka ce wa qarna fi buyutikunna, kaga duk umurni ne. Wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyati ula wa aqimna salata, tsayar da sallah, wa atina zakata wa atina Allah, ba da zakka, biyayya wa Allah da manzansa. Sai Allah ya ce inna ma yuridu Allah liyuzhiba ankum rijsa ahlal baiti. Ya ku mutanen wannan gidan, Allah ya muku umurni da waɗannan umurce umurce ne, ya kuma hane ku waɗannan hane-hanen domin wato ya tafiyar muku da dauɗa, ya ku mutanen wannan gidan. Za mu ƙarisa wannan darasi insha Allah a darasi na gaba, saboda ƙarewar lokaci minti 30 da aka tanada mana. A nan zan tsaya. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
النبي.